أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 8 ko ga watan 2, 2025, daidai da 9 ga watan 8, 1446. A yana an ka zama musu kuma sauran ba ya ka zama musu nasu ba. Wa an Anas, daga Anasin, an karɓo daga Anasin radiyallahu anhu, ƙala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza irtahala qabla an tadhiga ash-shams akhara az-zuhra ila waqti al-asr, thumma nazala fajama'a bainahuma, fa in dhaghat ash-shams qabla an yartahila salla az-zuhra thumma rakiba. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin shine wanda yake bayani akan haɗa sallah, aljam baina salatai. Shi jam'i ya kasu gida biyu: akwai jam'i lil musafir da kuma jam'i lil muqim. Matafiyi yana iya haɗa salloli biyu a lokacin ɗaya daga cikinsu, a lokacin ɗaya daga cikinsu. Kun fahimta ku? Za ka haɗa azahar da la'asar a lokacin ɗaya daga cikinsu. Za ka haɗa magariba da isha a lokacin ɗaya daga cikinsu. Wannan ga matafi. Mazaunin gida shi ma zai iya haɗa magriba da isha a ɗaya daga cikinsu. To amma illar da za ta sa a yi jam'i, matafiyi jam'i, illar ita ce idan yana yin sauri domin ya tarar da wani abu, ko yana gudun kar wani abu ya kuɓuce masa. Mana idan tafiya ta yi ƙamari, ana tsaka da tafiya kuma ana so a cimma wani abu, to wannan illar ita ce take sa a yi ƙasar. Wannan shine abin da wasu malamai suka tafi kai. Amma wasu na ganin a'a, illar ba ita kenan ba, za a iya haɗa sallah ba ana tsaka da tafiya ba. In an je masauki za a iya yin ƙasar kafin a tashi daga wannan masaukin. Gane ko? Idan ana tsakar tafiya ya halatta a yi jam'i. Idan an sauka ma kafin a tahi, ana hirin tahi, ya halatta a yi jam'i. To.
Amma za mu ji. Sannan shi ko mazaunin gida, jam'in sallar tasa shine idan ana ruwa da caɓi ko da duhu, to wani ya halatta a yi ƙasar. Inda duhu ko da caɓi ko ruwan sama da caɓi, to za a yi ƙasar, za a haɗa sallah. Kun fahimta ko? Na haka matafiyi yakan samu yanayi guda biyu: ko dai kana tsaka da tafiya, ko kuma kana tafiya kaya da zango, kuma yanzu kana ƙoƙarin tafiya, to za ka iya haɗa salloli biyun kafin ka tafi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza irtahala qabla an taziga shams. Idan ya tashi tafiya kafin rana ta hudo, aka tashi za a yi tafiya, ai kafin rana ta karkata yamma, kafin rana ta karkata aka sai za a yi tafiya, kamar ƙarfe 10 ko ƙarfe 11 kuka fara tafiya. To tunda an fara tafiyar kafin rana ta karkata lokacin azahar ya zo, to idan ana tsaka da tafiya sai ga lokacin azahar ya zo, to a karar zuhura, sai a jinkirta azahar ila waqatil asr, a kaita lokacin la'asar. Kun gane ku? Daga nan an tahi ƙarfe 11, kuna zuwa dama kuma abin nan za ku Kaduna, za a ana zuwa Kano ƙarfe 1 ta sai a wuce. Kaga ana zuwa imma Abuja za ku, ana zuwa Kaduna sai ƙarfe 4 ta, sai a tsaya, sai a haɗa azahar da la'asar. Kaga an ɗauko azahar daga lokacinta an sa ta a farkon lokacin la'asar. Kun fahimta ko? Don haka wannan shine ake ce masa jam'u ta'khir, a jinkirta azahar a cigar da ita lokacin la'asar. Kuma wannan jam'in ana yin sa ne idan matafiyi ya fara tafiya kafin azahar. To idan azahar ta zo, matuƙar ana so tafiya, ana so a yi sauri, gani ake yi a zauna a yi sallar azahar, a tahi kuma a sake zauna a yi la'asar. Sai addini ya masu ya ce to sai ana cikin tafiya ya ce to azahar ta yi, sai a ce a jinkirta ta a kai ta lokacin la'asar. Idan la'asar ta mu sauka, sai a je a yi alwala, a yi azahar kuma a yi la'asar. Kun fahimta? Wannan shine ake ce masa jam'u ta'khir. To idan kuma muka tahi daga nan sai muka yada zango, aka ce to an je aka tahi daga nan aka je Kano, sai aka yada zango a nan saboda akwai wata sauga, muna sauga, muna sauga har sai da azahar ta yi. To kuma muna so mu tahi mu tafi Abuja misali, ko muna so mu tahi mu tafi Sokoto, sai a ce to kuma ga azahar ta yi, kuma a halin tafiya muke. Daga nan mun je Kano, mun yada zango, mun yi saugoginmu, za mu ɗora, kawai aka ce ai azahar ta yi. To ya za a yi? Sai ya ce summa nazala fa jama'a bainahuma, ya sauko ya haɗa tsakaninsu. Fa idza zagati shamsu qabla an yartahila, idan kuma rana ta karkata azahar ta yi kafin a fara tafiya, sallar zuhra sun marakiba. To a wannan riwayar ta Anas ita ce ingantacciya. In rana ta faɗi, a rana ta karkata kafin ku tashi, sai ku sallaci azahar ita kaɗai, Sai ku kama hanya. Kun bayyanta ku? Sai a sallaci azahar ita kaɗai, sai a kama hanya, kuma in la'asar ta yi ma a sauka a yi la'asar. Kun gane ko? Idan rana ta karkata kafin a tashi, to azahar za a yi, sai a tashi a tafi. Wannan riwaya ita ce muttafaqun alayhi. Dan haka malamai suka rabu gida uku. Imam Malik ya tafi akan cewa jam'i shine jam taqdim, shine ana yin sa ne a lokacin da mutum yake tsaka da tafiya. A lokacin da akwai Abdullahi bin Umar, an sanar da shi cewa matarsa tana gargarar mutuwa, ya taho a guje, magariba ta yi, ɗansa ya ce, "Baba, mu tsaya mu magariba." Ya ce, "Mu je dai." Sai da lokacin isha ya yi sannan suka sauka suka yi sallar magariba da isha. An gane ko? To amma kaga shi nuna a Malikiya jam'u taqdim muka sani ba, mun san jam'u ta'khir ba, ba ma jam'u ta'khir. Shine a ɗauko la'asar a kawo ta lokacin azahar, a sallaci la'asar a lokacin azahar. Shine kaga an ƙaddamar da ita kafin lokacin ta. Kun gane ko? To su kuma Ahmad bin Hanbal da Shafi'i suka ce a jam'i guda biyu ne, akwai jam'u ta'khir da jam taqdim. Ya halatta. Saboda me? Saboda wannan riwayar ta Hakim, wa fi riwayatil Hakim fil arba'ina bi isnadin sahihun, sallar zuhura wal asr summa rakiba. Wannan wal asr din ita ce aka ƙara ta a hadisin, wannan hadisin muttafaqun alayhi. Kun gane ko? Cewa idan rana ta karkata kafin a tashi a tafi, wancan hadisin ya ce sai a sallaci azahar ita kaɗai. To amma wannan riwaya ta Hakimi ce a'a, sai a sallaci azahar da la'asar. Kaga a sallaci azahar a farkon lokacinta ko a ƙarshen lokacinta ko a tsakiyar lokacinta, sai a sallaci la'asar a lokacin azahar. Kun gane ko? An fahimta? To wannan ƙarin da ya zo a riwayar Hakim shine wasu malaman da yawa ba su inganta wannan ƙarin ba. A maimakon a ce idan za a tafi kuma rana ta karkata iya azahar za a sallata, a'a, sai a sallaci azahar da la'asar. Kaga an sallaci azahar a lokacinta, la'asar a lokacin azahar. Ko wani shine taqdim. Wancan kuma jam'i ta'khiri ne, a sallaci azahar a lokacin la'asar. Kun fahimta ko? Shine in ana tsaka da tafiya sai a sallaci azahar a lokacin la'asar, sai a kai ta lokacin la'asar. Idan kuma ba a fara tafiya ba, rana ta karkata yamma, sai a sallaci azahar da la'asar. Kaga an sallaci la'asar a lokacin azahar. Kun fahimta ko? Kaga ana tafiya ba a da wata sallah kuma sai magariba. Ko ita ma magariba idan ana tsaka da tafiya magariba ta yi, sai a ce to a bari a yi ta a lokacin isha, sai a sallaci magariba da isha. Idan kuma rana ta faɗi kafin ku fara tafiya, to sai ku sallaci magariba da isha, ku sallaci isha a lokacin magariba. Kun gane ko? Yau kaga an yi takadim. To wannan riwayar ita ce riwayar da Malik ya rawaito ta, ai Hakim, cewa waccan riwayar ta wancan hadisin na Anas bin Malik, in kuna lura ko, da ya ce iya azhar za a sallata a tahi, a hadda la'asar za a sallaci azhar a lokacin la'asar a lokacin azhar. Wannan hadisin Mu'azu bin Jabal ya rawaito, Tirmizi ya rawaito shi daga Mu'azu bin Jabal, haka Abu Dawud ya rawaito shi ma daga Mu'azu bin Jabal, cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yana tsaka da tafiya, to yana jinkirta azahar ne zuwa lokacin la'asar. Idan kuma lokacin azahar yayi, Kafin ya tashi, to sai isallaci azahar da la'asar, sannan ya tashi ya tafi. Idan lokacin magariba ya yi, kafin ya tashi sai isallaci magariba da isha, sannan ya tashi. Idan kuma lokacin azahar bai ba ya tashi, to idan azahar ɗin ta zo yana tsaka da tafiya, ba zai yi ta ba, sai bari sai la'asar ta yi sai ya haɗa yi. Kun fahimta yanzu? To wannan shine jam'u taqdim wa ta'khir. Shi kuma Abu Hanifa ta ya ce ma kwata kwata ba wani jam'i taqdim wala ta'khir, amma ya yarda da jam'i suri wanda ake yin su a lokacin damuna idan ana ruwa da caɓi ko kuma caɓi da duhu, to wannan za a iya haɗa a magariba da isha. To shi wannan ne a mazhabin Abu Hanifa suka tafi aka yi. Da haka malamai kaga sun kasu gida uku kenan ko? Wanda suka ce iya jam'u taqdim za a yi, su ne Malikiya. Wanda suka ce za a yi jam'i taqdim da ta'khir, su ne Shafi'iyya da Ahmad da Hanbaliya. Wanda suka ce ba za a yi jam'i taqdim ba, ba za a yi jam'i ta'khir ba, sai dai jam'i suri, su ne wa'annan, su ne Abu Hanafiya. Kun fahimta ko? Da haka yanzu jam'in taqdim da ta'khir ya halatta. Kun fahimta? To amma idan yanzu kuka sauka a masauki, kuka sauka a masauki, kai bako ne, kuka sauka a masauki kuna jiran wani, za ku iya yin jam'i kuma ku ci gaba da zama kuna jiransa kafin ku tafi? Za ku iya. Tunda a hadisin Muwatta Malik da Muslim da ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Tabuka in ya da zango yana cikin tantinsa, idan lokaci ya sai ya fito sai a haɗa azahar da la'asar, sai ya koma ya zauna. To kaga ya halatta a haɗa azahar da la'asar, a koma a zauna ana jiran abun, sannan kuma a tahi a tafi. Ko kuma ya sun ce ya fito a yi azahar da la'asar ya koma, ya fito a yi magarba da isha ya koma. Kaga kenan za a iya yi ana zaune, matuƙar mutum matafi ne zai iya yi. Matuƙar kana tsaka da tafiya ba ka je inda za ka ba, za ka iya yi. Kun gane ko? وعن معاذ رضي الله عنه قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. Mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Tabuka. Fakana yusalli adh-dhuhra wal asr jami'an wal maghrib wal isha jami'an. Yana sallar magriba da isha gaba ɗaya, azhar da la'asar gaba ɗaya, magriba da isha ma gaba ɗaya. Ya hada su. To ya halatta jam. Na haka rahin ilimi ne ke sa mutum yake ɗaukar addini kamanci da ƙarfi ko? Kaga duk wani sauƙi ba za ka iya yi ba, sai ka ɗauka kaman ba ta yi ba. Wani kuma jayayya ce kawai. Abinda annabin ya zo da shi kuma kai kana ganin kai ba za ka yi ba, ko bai kamata kai ba. Wanda haka ba daidai ba ne kuma hakan ko? Kun gane jam'u taqdim da kuma jam'u ta'khir ko? Da jam'u suri. Duk wayannan jam'i ne guda uku wanda illar da take sa ake yin sa hi jam'i suri ne ruwan sama da caɓi ko kuma duhu da caɓi, amma banda duhu hi kaɗai. Sannan illar da take sa ake yin jam'i taqdim ta'khir kai ne an ana tsaka da tafiya. Jam'i taqdim kuma idan aka zo za a tahi za a tafi sai a yi su baki ɗaya, kaga ba hayan ana tsatsayawa ba. Wannan shine wani hadisin Mu'adh bin Jabal wanda wasu malaman sun ce hadisi ne mai rauni, amma dai malamai sun inganta shi. Wa an Ibn Abbas Radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la taqsuru as-salah fi aqalla min arba'ati burdin. Ba za a rage sallah akan abin da bai kai burdi huɗu ba. Min Makkata ila Usfan. Rawahu Daraqutni bi isnadin da'ifin wa sahih annahu mawqufun, kaza akhrajahu Ibn Khuzaimah. Me burdi? Eh, karatun mu na wancan satin. Me burdi?
Aka ce mil.
Mil 4 ne burdin? Sake dai. Burdi ba arba'atu burdin shi ne kace mil 4?
Burdi ɗaya.
Malam, me a kwanyar ne? Me a kwanyar? A nan ba muka yi lissafin nan, muka ce burdi ɗaya shine farsaki nawa ne? Farsaki 4.
Farsaki.
Farsaki 4 ne ko uku? Sannan duk farsaki ɗaya kilomita nawa yake? Mil nawa ne?
Ba uku ba ne?
Ai tambaya ta kake. Eh, to ba babu, ba za a yi ƙasar ba ƙasa da burdi 4. Burdi hudun nan shine kilomita a mil 48, kamar yadda muka yi wancan sati. To mil 48 ba za a yi ƙasar idan har tafiya ba ta kai haka ba. Amma hadisi ne da'ifi ne, da'if marfu'an. In ka ce marfu'i ne, to hadisi ne da'ifi, amma in ka ce mawqufi ne, to hadisi ne sahihi. Me marfu'i, me mawqufi? Eh, me marfu'i ko me mawquf?
Mawqu'i shine wanda kai tsaye aka jingina shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Marfu'i, eh, mawqufan fa?
Wanda shi kuma ba bai sanadin nasa bai karasa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A ina tsaya?
Ya tsaya kan sahabi.
To kaga, to in aka ce sahabi ne ya faɗa, to sahihi ne. In aka ce annabi ne ya faɗa, to da'ifi ne. Kun gane ku? Na aka ba wani geji da ya zo daga annabi cewa wannan shine gejin ƙasar, babu shi, babu hadisi ingantacce, sai dai wannan mawqufan ɗin Daraqutni ne ya fidda shi. To babu ƙasaru aƙalla min arba'ati burdin, burdi huɗu. Da haka yana da rauni wannan hadisi, ba za a kafa hujja da hadisi mai rauni ba. Wa an Jabir radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: khairu ummati, mafifita daga cikin al'ummata, mafi alkhairi, mutanen kirki daga cikin al'ummata, kaji su ne allazina idza asa'u astaghfiru, idan suka yi kuskure sai su nemi gafara. In suka yi kuskure sai su nemi gafara. Wa idza safaru, idan kuma suka yi bulaguro, qasaru, sai su rage sallah, wa aftiru, kuma su ci abincinsu, su karya azuminsu. In suka yi bulaguro su rage sallah, in suka yi bulaguro da azumi su ci abinci, ba za su yi azumi ba. To mutanen kirkin al'ummarsa kenan, su ne idan Suka yi kuskure, in suka yi zunubi sai su nemi gafara, in suka yi tafiya su rage sallah, in a lokacin azumi ne su sha azumi. To wayannan su ne mutanen kirki. Akhrajahu at-Tabarani fil Awsat bi isnadin da'ifin, shi ma dai isnadin sai yana da rauni. Huwa min mursal Sa'id bin Musayyib inda al-Baihaqi mukhtasar, yana daga cikin mursal Sa'id bin Musayyib, akhir al-mutaqaddimin kenan, sayyid at-tabi'in, Sa'id bin Musayyib, yar gidan Abu Hurairah yake aure. Na haka su ne masu wannan siffa, idan suka yi bulaguro su rage sallah, inda azumi ne su sha azumi. Kun gane ko? Amma yanzu in ka ce za ka rage sallar, da yawa wasu sai ga kamar sun ɗauka kamar izala ce ma. Eh? Kamar izala ce. Jahilci ne yawa mutane yawa ma. Yawa mutane yawa. Wani yanzu in ka kama, yanzu akwai inda nake ba karatu wani gurin, har yanzu karatun bai kama jikin mutane. Ganin suke kamar ba ka da aikin yi ne ba. In kana da aikin yi ba za ka zo ba.
Ka bata lokacin ka?
Kuma musamman ma ne ga nan namu gaskiya akwai matsala.
Mana ko fitar da muke yi, duk garin da muka je sai ga ana mana kallon haka haka.
Eh mana. To ai yanzu gani kake yi ba kwara da ka kama wannan yawan wa'azin ba kwara ka je kama noma ba. Ya fi maka. Kuma shi in a ƙauye ne kaga yanzu in karatu ne fa sai ka gada. In baka gada ba ka zo ka ce za ka yi, an dinga yi ma, an dinga so kanka kenan.
A ce shi bai gada ba.
Ai bai gaji karatu ba. Kwanakin baya wasu za su kafa islamiyya, wani ba ɗan malamai ba da ya zo ya kafa islamiyya, aka zo aka ce aka ƙwace islamiyyar, aka ce bai gaji karatu ba.
Aka bai ɗan gado?
Aka bai ɗan gado. Kuma ɗan gadon ya zo ya watsa. Kuma dole yanzu wanda yake ba ɗan gadon ba shine yanzu da islamiyya, amma Allah yana da farko ce aka ce bai gaji karatu ba. Tunda baka gaji karatu ba, ba ka yi ba. To kaga wai za a ma a ce wai ka yi karatu amma tunda baka gada ba, ka ga da matsala ko? In baka gaji karatu ba, ba ka yi ba kenan. To yanzu ai yasa da muka je garin nake cewa to yanzu ni yanzu ba na gada ba, to in ban ba
Gadon zai yi.
A ina zan yi ba? Eh? In ba kai ba yanzu a ina za ka yi ba? To ba yasa yanzu aka gani a birane ma, a birane abin ma ya fi kamari a birane. Mutum malami ko ‘ya'yanka ‘ya'yan ba za su yi karatun ba, ga almajiranka su suke karatun, amma kana mutuwa ya zo a ce ‘ya'yan su ne kalifai.
Su ne
Ba su san komai ba, su taya mutane bulkara.
Ai khalifa ne.
Kuma duk abin ne an fi samun wannan. Bai karatun ba. To amma yanzu kaga misali da yake da akwai sunna, kaga yanzu Dr. Ahmad da ya bar duniya, kaga ai wanda ya cancanta aka ɗauko ya ci gaba. To da mutanen ɗariƙa ne, da ‘ya'yan ne ko ba su yi ba sai an sa su. Bare ma su ma sun yi, to amma dai tunda wannan shi ya fi cancanta shi aka ɗauko aka sa. Duk da su ma na ga kwanakin baya sun ɗan yi cece kuce, amma yanzu an warware.
Da he bin Usman.
A ba bin Usman bai da dai Albani. Tunda shi ma yanzu kaga
Bin Usman ai da aka gina sabon masallacin ya
baba shi Albani ya yi waƙafi da makarantarsa, kuma ɗingime miya ce makarantar. Kuma yanzu 'ya'yan nasa suna cikin ga yadda ga sunan ga yadda suke, suka fito suka ce ya kamata a dinga yi musu wani taimako a makarantar, kuma aka ce ba za a yi ba.
Ai baban su waƙafi yayi. To dai yanzu su ma dai ana nan ana sulhuntawa.
An ce makarantar ta kai tun a wancan lokacin ma 2011 kuɗinta ya kai kimanin miliyan 150. Miliyan.
To yanzu kuma shi kuma bin Usman shi ma kaga an gina mara masallaci, an zo ba ƙwace masa. Duk dai abin da ya gashi nan. Kai jama'a. Amma shi wanda ya gina masallacin
Gasar Jingir da su Bala Lau ana jefa-jefan maganganu kuma.
Me suke su kuma?
Wannan ya ce wannan shi Jingir ya ce su Bala Lau 'yan abin nan ne, 'yan cuwa-cuwa ne, 'yan damfara ne. Ko kuma sun ce Jingir ɗan ƙwaya ne.
Ɗan ƙwaya. Allah ya rufa asiri. Allah ya sa.
Ana ta jefa-jefe.
Wa an Imran bin Husayn radiyallahu anhu qala, ai mutumin nan yana yin kama da yan ƙwaya. Da abubuwan da yake yi din, abubuwan baya
Yana ƙasar rikitacce.
Rikicewa ne.
A gigice ke gaskiya.
Ka duba dai kwanakin baya da suka zo, da aka zo aka yi masa bayanin to ga tikitin da aka ce musulun musulun, ga abin da ya faru. Ya ce ai shi wancan ɗin yana da tsarkakakke zuciya, waɗanda suke bayansa ne suke wannan abubuwan, duk bai sani ba. Kaga ai bai kamata ba ko? Kuma kwanakin ma na ga ya je wajen gwamnan Bauchi, gwamnan Bauchi ya goga mana magana cewa ya tunda na ga kai kana gaya wa shugaban ƙasa yana ji, ko kuka tallata musulun musulun, ya kamata a gaya masa ga halin da jama'a suke ciki. Ya goga mana magana, ya ce ku kuka yaɗa wannan tikitin, na haka ku ne za ku gaya mana cewa ga halin da mutane suke ciki.
Kuma na ga ƙaddamar da wani aikin gayya na wata hanya yi Jingir ɗin.
Na ina ne?
Daga Abuja ne zuwa ina ne, daga Plateau State zuwa ko ina ne daga Yau samu naka.
Samu naka.
Insha Allah.
وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال كانت بي بواسير. Yace ya na kasance ina da bawasiru. In aka ce bawasiru, basuru kenan. Basuru ma'ana wannan basir kenan.
In ji Malam Rawi.
Wannan kaga larab hausantar da ita haka kenan ko?
Basir. Ko Malam Bawo ya ce basir. A san kama kenan.
Fasa'altu annabi sallallahu alaihi wasallam an salati, sai na tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam game da sallah. Fa qala salli qa'im, ya ce kai sallah a tsaye. Fa in lam tastati fa qa'idan, idan ba za ka iya ba kai a zaune. Fa in lam tastati fa ala jambi, in ba ka iya ba sai kai a kuibinka. Rawahu al-Bukhari, Bukhari huɗu. Kaga kai sallah a tsaye in za ka iya, in ba za ka iya ba ka zauna, in ba za ka iya ba sai ka kwanta, kai makaifa ko? To kaga wannan kaga ya ci karo da wancan ƙarin bayanin na mai ahalari, wane ne aljulusu bi istinadin summa aljulusu bi ghairi istinadin summa wane ne ɗinsa? Kaga duk wannan abin nan ne, kuskure ne. Da kaya ce kai sallah a tsaye, in ba za ka iya maka jingina, waye zai daka jingina da shi inda a sahu kake? Eh, da za ka jingina kuma a tsaye? In ba za ka iya tsayawa ba ka zauna, haka annabi ya ce, bai ce ka jingina ba.
Ko jinginan da yake nufi ko a jikin bango.
To jingina a jikin bango, ai duk mutumin da ya kasa zama, to in ya tsaya ma ba zai nutsu ba. In ya kasa tsayawa, in ya tsaya ma, in dai ba za ka iya tsayawa ba, to ko ka jingina ma ba ka nutsu ba. Ita kuma sallah ai nutsuwa ake buƙata ko? Rawahul Bukhari. Da haka to basir yana hana sallah a tsaye ne? Idan mai tsiro ne, wataƙila mutum ba zai iya tsaya ba ko? Sai in matse kuma ya taimaka ciwo. Tunda akwai mai, an ce akwai basir mai tsiro ko? وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال عاد النبي صلى الله عليه وسلم مريضا. النبي صلى الله عليه وسلم ya je duba mara lafiya.
Farahu yusalli ala wisalatin farama biha, sai ga yana dandala gohinsa a fulo, yana ɗaukar gohinsa yana dandalawa a kan fulo. To kaga wannan mara lafiyar ma da gata yake ka dandala gohi a fulo, a ga ya daɗin ya yawa. Ya ce yana dandala gohinsa a kan fulo, farama biha, sai wurgi da fula. Ko da yake yanzu mata ma ya sun daina dandala gohi ko? Wai ki zauna ki ɗan ɗauko ƙasa kina dandala, kai jama'a, kuma a gaban mijinki bai ce miki kwan ba.
Ni wannan ta yaya ake gane an yi raka'a ɗaya ne?
A ya ka tambaye ta. Su suka san yadda suke yi, kuma ba koya musu ake ba, kawai iyawa suke.
Ba su da malami kenan.
Eh, kawai ki gwaggwafe ki zauna da ɗanki, ki zaman ki, kina musu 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 musu, kuma ki dangwalo ƙasa ki dangwala, musu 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 musu, ki dangwalo ƙasa ki dangwala. Kaga ya zama hirme.
Sallar tsofi ce ko kuma ta marasa lafiya?
Ka taɓa ganin wata mata ta yi ba? Ko da yake matan yanzu sun daina ko?
Matan yanzu ai sun daina. Amma da ai Haka ake.
Da kan ai an yi wannan sallar.
Eh, an taɓa hanci, a taɓa goshi.
Eh, haka ake yi.
Kabbara ma, wanda ta da kabbara ma ta gane.
Ya taɓa ƙasa.
Kabbara farko.
To ai ka san duk abin da mutum bai sani ba, kawai duk abin da ya ga dama mai ne.
Sauri kenan.
Wanda ya ga zuciyarsa ta nufi.
Yawwa, abin da ya ga zuciyarsa ta yi masa kawai zai. Ya ce salli alal ardi in istata'ta, in zaka iya kai sallar ka a ƙar, ka tahi ka dira goyoyinka a ƙar kai sujada. Wa illa fa aumi ima, in ba haka ba kai zaman ka ka dinga nuni da kanka, amma ba ce ka ɗauko ƙasa ka dangwala ba.
Na'am.
Wanda ya ɗauko ƙasa ya dangwala a goyinsa ai yayi koyi da ko dai Abu Lahab ko kuma Walid ibn Mughira.
Na'am.
Shine ya fara yin sujada, ya fara dangwalo goyi haka, shine fara yi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi karanta wa najmi, duk suka yi sujada.
Fasjudu lillahi.
Gaba ɗaya suka yi sujada. Sai ya ce wani dattijo ne ana cewa Walid ibn Mughira ne, shine ya ga cewa shi a matsayinsa na wanda ya isa, ya zai lankwasa baya gohinsa, ije idara gohinsa a ƙar. Ya ce a wannan ƙasƙanci ne. Ya dangwalo ƙasa ya dangwala, ya ce wannan mata ya ce amma ya ganye an kashe kafiri. To amma tun da ya ce an kashe kafiri a Badar, to ya nuna cewa ba Walid ibn Mughira ba ne, tun da shi ya mutu kafin Badar.
Na'am.
To shi ne wanda aka yi sujjada ya zai ɗauko ƙasa ya dangwala a gohinsa, ya ce wannan mata ya shi gani yake wai ya lankwasa bayansa, ya dira gwiwarsa, ya sa, ya ce kai na ya wuce nan.
Ita mata Ya faɗi.
Da haka ya ɗauko ƙasa ya dangwala a gohinsa, ya ce amma kuma an kashe kafiri. To kaga sun yi koyi da shi kenan. Ka ɗauko ƙasa ka dangwala. To lokacin da kika ɗauko ƙasa kika dangwala, kika dangwala, to inda kika dangwala, in kika dangwala haka, ai kaga kawai dangwala suke haka, in aka yi haka ko? Ai ba ma haka ake yi a ce subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, ai ba haka ake yi.
A ɗan bala ake haka.
Kawai dangwala ake yi, ba a yi mata karatu.
Ba karatu.
Allahu akbar.
Hisa da gudunmawa ta alkhairi ba iya ta ba, amma gudunmawar duka yanzu nan in kai in aka ce a taho a je a daki mutum, yanzu nan za a je a tasa shi. An iya ta. A doki mahi a bar mahi, kai kuma ka je kayan sanya da za ka yi.
Eh.
Amma in ka zo ka ce a taimaka ma kuma za a taimaka maka. Amma in dai gudunmawar duka ce, yanzu nan za ka ɗauko ko kara ana ana tasa gaba.
Ai su mutane akwai son banza. In dai lagwada ce.
Waja'al sujudaka akhfad min ruku'ika, ya kasance sujadar tafi ruku'un ƙasa ƙasa.
Na'am.
Rawahu al-Baihaqi wa sahahu Abu Hatim waqfahu. Abu Hatim ya tabbatar da hadisin mawqufi
No.
Na'am.
mawqufan ala Jabir bin Abdullah kenan.
Na'am, wannan ya tsaya kenan.
Wa ana Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha Allah da ita, qala tace ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yusalli mutarabbi'an.
Na'am.
Na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah mutarabbi'an. Ya sunan wannan zaman da zaman kalmar ɗaya kafar kamar ya sunan wannan zaman ne? Zaman cin tuwo? Julusu ne?
Ake ce mana julusun nabi ake ce mana.
Ame? A garinku?
A makarantar su.
To mu da Hausa ai muke cewa.
Zaman cin tuwo.
Me tuwo yana ciwa haka? Kai da kanka ka san cewa wannan ba zaman cin tuwo ba. Saboda in ka ce za ka zaman cin, in dai cin tuwon ba wai ne za ka ɓata fuska, za ka ɓata jikinka da miya.
Insha Allah.
Saboda hito ne sai an wanke shi da miya. An fasa tsakiyar.
Ai haka ne yawancin tuwo. Haka ne.
An mata komi.
Idan mutum ya ɗan duku haka.
Haka ne zaman cin tuwo lami lafiya.
Yawwa, lami lafiya ba. Ka yarɓo ta ta yi har yawwa ba tare da kamata ne ba. Ni ban san me yasa ba wai yi kowa ya fi iya cin tuwo ba. Tunda laumar kowa in ta faɗi za ta mutu. Amma ban da laumar ba wai. Ita in dai laumar ta ebu, to in ta faɗo ta gama aiki, in dai ta faɗi ta gama aiki. Saboda ta jiƙe jagab.
Yan fasa tsakiyar ba.
Ya an fasa tsakiyar. Amma yanzu kaga wasu yaran kawai mulmulo shi za a yi a dangwala.
Ai malam, wannan kakannin su waɗannan su bare bare ne su ai, a su za a tambaya ƙarancin miya.
Ai da masu haka suke. In aka mulmulo ta ya ɗan dangwala ya ci.
Su ba a ƙarin miya. Haramun ne kai mai gida ka koma ƙarin miya. Sai ku yi faɗa da mata.
Amma ai haramun ne kuma a ce kayan cefane ya yi kaɗan ko? Kuɗin cefane ya yi kaɗan. Ra'aytu Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli mutarabbi'an, yana sallah a zaune ko? Wannan zaman kenan, zaman cin tuwo. Ai wannan zaman sarauta ne, masaraken zama. Saboda yanzu kai fada sarki kai wannan zaman sai an tankwashe kafar ka kai wancan, kai irin wancan.
Kai haka ba.
Eh. Yawwa, sai kai haka. Eh, ai sai ka baje kafar ma. Yawwa.
Haka.
Yawwa, haka haka za a tankwashe kafar ka ai ma.
Kuma ka sun da kan hawa a so
Eh. To kaga ai an bautar da mutane.
Wannan su kuma kuma yanzu za ga wannan shugabannin ƙasar su kuma za su iya yin karatun sallah da komai a tsaye, amma kuma in an zo sujjada da ruku'u ga sun zauna da su ma ba sa zuwa ƙasar su.
Lokacin da muke
Ita ai ka san wani
Lokacin ba ma haka ne ma wannan na ga yanzu haka.
Kuma haka yake yi.
Ba har ma haka yake?
Shi ma lokacin sa shi ma haka.
Shi ma haka yake. Lokacin yana shugaban ƙasa shi ma
Bidiyon sa da yawa haka.
Kasa suke yi.
Akan kujera yake.
Idan suka yi za su miƙe tsaye, in suka miƙe tsaye, in aka zo ruku'u za su yi ruku'u. A za su yi ruku'u, in za ka zo ruku'u sai su zauna, sai su ɗan yi haka a zaunan akan kujera.
To protocol ne suka sa su ko kuwa dan kar a diltse mar kai? Diltse za a yi?
Kuma ko kuma akan bayan har rawa yake da tsintsiya a hannu.
A to kaga girman kai ne kenan.
A sallah kuma ya ga a zauna kan
Idan an yi sujjada ɗan ƙara yin haka sosai. In an ɗauko kuma zai miƙe tsaye.
Kuma wanda kafin za ta yi riƙe tsintsiya dinga rawa.
To yanzu in ka bibiya shi wancan wanda ya gama ɗin shi ma yanzu hakan duk ragohin zai yi a ƙara. Da ba wanda zai kawo kujera. Ko fa?
Saboda yanzu ya sauka.
Yi mana.
Dole ya dira.
Dole ya dira wannan nasa, amma dai wannan dai Allah ya kyauta. To mu tsaya nan ko? Rabbana atina fid dunya. Na'am.
A ɗan ƙara bambance mana tsakanin waɗannan abubuwa su gurbi nan da farsaki.
Ba ka zo wancan satin ba.
Malam, ka zo wancan satin.
Ban ƙarasa gane su ba.
Ka je kai nazari malam, sati mai zuwa ka zo. Ai ba ya nazari ne shi yasa. In kuna nazari ai ba za ka yi.
Ɗazu ma da zan taho sai da nan.
To in kai nazari ba sai kai tambaya ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. Ai.